To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To, a yanzu za mu tafi zuwa zagaye na biyu kamar yadda muka faɗa tare da baƙonmu. To, a yau kuma baƙon namu ba kowa bane illa ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya wanda ake cewa ya kusan mamaye kusan kowane wato shiri na wannan gida, shine siyasa, shine ɓangaren iyali, shine kuma ɓangaren wasanni da makamantansu. To, Honorable Sanusi Mustapha da Alhaji, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkanmu da tashi, barka.
An ce ka mamaye ko
Ina na waje ɗaya.
To madalla, ina ga bari mu kalli wannan dambarwa ta jihar Rivers, wanda a ƙarshen wannan wata ne ake jin cewa Fubara zai kammala wannan dokar ta ɓaci da aka jingine shi na watanni 6. Wasu ma na cewa abin da ya gaggauta dawowar ma a shugaba Tinubu daga ƙasar Faransa inda ya tafi hutu. Amma a lokaci guda shi wannan sojan kamar ya fara ɗana kujeran nan bai dan yana nuna akwai waɗansu matsaloli, amma wanda ba a zaɓe shi ba yaushe zai miƙe ƙafa? Ko watakila wasu ma na cewa yana buƙatan ƙarin dokar ta ɓaci ne na wasu watanni 6.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin mai yanci mai albarka na Kaftan TV Hausa, maza da mata, yara da manya, birni da karkara, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Umar, mu a matsayin mu na 'yan demokuraɗiyya, ko in ce 'yan gurguzun demokuraɗiyya, mu fatan mu shine ko ina demokuraɗiyya ta dire. Lokacin da aka dakatar da Fubara, lokacin ina sanye da jar hula, ina Kwankwasiya, tsawon wata 6 ta gabata. Yau kuma ina tare da President Bola Ahmed Tinubu, kuma ina cikin jam'iyyar APC. Duk da na ga hikinkimu, na ga dabarun da aka yi amfani da su, wani tactics da aka gwada wajen jingine demokuraɗiyya a jihar Rivers da jingine majalisar dokoki, ba tsarin demokuraɗiyya.
Kuma ka gamsu?
Eh, akwai gwarin da mutum zai iya gamsuwa, saboda ka iya cewa maslaha ce a lokacin wajen a ceto jihar Rivers din, amma tsawon wata 6 ya yawa gaskiya. Irin wannan dambarwar in za a iya yi a ce gwamna ya bar ofis, to kada a ce ya wuce adadin wata 1 ko wata 2, amma wata 3 ma ya yi nisa, saboda harkokin da ake na demokuraɗiyya na local government, kaga an je an yi zaɓe, illegal zaɓe ne. Kowa yake kan kujera, idan jam'iyyar APC ake so a zaɓa a jihar Rivers, za a zaɓe ta. Amma a ce sai an jingine Fubara saboda kafin ya dawo a yi maza a je a yi amfani da dokar ƙasa, a yi amfani da dabaru na doka, a yi amfani da wasu 'yan dabaru haka, a ce an zaɓi jam'iyyar APC a gaba ɗaya local government 27 kenan ko na jihar Rivers. Wannan ba daidai ba ne. Ba a yin nasara da irin wannan harkokin na ana ganin aka yi rashin nasara a jihar Rivers kamar yi nasara a ko'ina Najeriya. Ni muna yawan gaya ma shugabanni, idan ka samu matsala a can, to haƙura da can ɗin, sai ka kalli wani gurin da ke da muhimmanci. Yanzu in ka ɓata ma jihar Rivers rai kana shugaban ƙasa, to faranta wa Katsinawa. Ƙuri'a ta yi
Amma kuma Rivers ita ce kamar babbar hedikwatar yankin kudu maso kudancin
Duk ban ƙi ba, Umar, duk ban ƙi ba. Ai ƙuri'ar Rivers zai iya a ce misali 500,000. To in ka samu miliyan 1 a Katsina, sai a ce a tunda jihar Katsina tana arewa maso yamma, jihar Rivers tana kudu maso kudu misali.
Wai in ka kasa samun kaso 25 da
A to baka samu a jiha ɗaya ba, to ai sai ka mai da hankali wasu ɓangarorin. Ai federation ne, tarayya ce, ba za ka iya samun nasara a jihohi 36 ba gabaki ɗaya, ba za ta samu ba. Ta zama doka ce ka samu ƙuri'a mafi yawa da ɗaya kenan. Na biyu, ka samu kashi 1 bisa 4 a jiha 24, kaga 2 bisa 3 kenan. Ai duk doka ce ta rangwame dan wai ai da cewa ko ina sun ba da goyon baya wajen zaman ka shugaban ƙasa. Ai dabarar constitution ce, amma dai ba abin shine tare hankali akan wasu muhimman gurare yana cutar da demokuraɗiyya, sannan yana sa mutane a cikin ƙangin wahala.
To yanzu kamar akwai buƙatar a ƙara wa sojan nan lokaci don ya ce ya tarar da shiriri ta da yawa.
Saboda shi soja an kawo shi Ka san wanda ya shigo ta rashin gaskiya, to kullum wannan rashin gaskiya zama abinci. Ai barawo in ya samu kuɗi yau, ji ke kamar irin satar ƙarshe, amma da ya tafi hotel ya shaye shaye, ya harkoki na alfasha, suna karewa kuɗin, To zai koma fagen daga, zai koma fagen daga ya ƙara nemo wasu.
zai dawo fage.
A nan kuma za a kai shi ƙasa har asirin shi ya tonu. Babban abin da shine an ba hanya ta jingina kuɗaɗiya, tsohon soja ya ji daɗi. So da aka so yake shi a ita amfani wannan dokar ta wata 6 wata 6, in zai shekara 10 inda za ka ba shi zaɓi, to bayan da zai ce ya miƙa mulki, kullum zai ce akwai sauran matsala. Ai sakanar Muhammad Gaddafi a Libya da haka suka dinga kai shekara 40. Paul Biya a kamar shekara masu gana 50 ake tunkara. Duk da wannan dabarun ne cewa akwai matsala kaza, akwai matsala kaza. Haka Tandja Mamadou, in baka manta ba, a jamhuriyar Nijar Duk yan kama karya su Alassane Ouattara a Abrikos, duk iri irin su ne, ba su da alheri amma suna son mulki. Saboda haka irin wannan mutanen ga su kana kallo fa, Idris Deby Itno ya tafi, dan shi ya zo a Chadi. Su dubi lokacin familin su Ali Bongo har aka zo Umar Bongo a Gabon. In ba manta ba, sai yanzu sojoji suka zo suka tumɓuke shi. Ashe ma cikin wannan yake cutar ɓarin jiki haka, duk sun kashe ƙasashen.
A Mugabe kuma matarsa
To kaga Robert Mugabe ta tema matar shi, gawar Mugabe in ji matar shi, sai ta kare yan adawa, amma ƙarshe ƙasa tana hannun wa? Saboda haka ina so in tabbatar maka, Malam Umar, a je a demokuraɗiyya irin a wadda ake a Kenya, ake a ƙasar Ghana, ake a Najeriya, duk su Egypt ma za ga ai abin da ya kawai saiti ne. Da abin da aka ce saitawa ake yi, wani sai ya kai, ba demokuraɗiyya sunanta ba.
Wasu suna ganin Tinubu na take-taken zubar da Wike ne ya ɗauki wannan yaron gidansa domin watakila nasarar wannan jiha.
Duk abin da zai ke tafiya a jihar Rivers, Wike da shiryawa. Ai yanzu chairman guda 27 ai na Wike ne. State Assembly ta Wike ce. Ba yadda za a yi gwamnati ko da gwamna ya bi shi, wacce matsala ta nan a dawo, sai an je an dawo.
Duk da suna yan jam'iyyar
Kuma Wike ya riga ko ba ai in ka tare da majalisar dokoki, misali Malam Umar, ai kowa misalan suna da yawa a jihohin Najeriya.
Amma an ce a baya shugaban ƙasa ke tare da
Ko ba a yi jihar da wani mutum ya ƙarfi a siyasar jihar shi yake kallon akan jihar shi ba komai na iya faruwa, kuma ya samu dama da network, duk abin da ake nema gurin ɗan siyasa a matakin jihar Rivers, to Wike na da shi. Yanzu minista ne ko ya ban minista, wannan majalisar dokokin ya yi maintaining a cikin mutum 35 ne, ya zo yana goyon bayan 32, guda uku ne ko huɗu ke bin gwamnan Rivers.
Hudu.
Guda huɗu ke bin gwamnan Rivers. Ka taɓa ganin haka a tarihin Najeriya?
To amma kenan barazanar tana nan, abin da ya haddasa
Matsalar tana nan bata kare ba, saboda shugaban kasa yana kallon ya haɗa kai da Wike, ya bashi gudunmuwa, to yake ganin aikin da Wike ya mai 2023 misali, yana buƙatar Fubara ya zo ya mai shi a 2027. Wato irin wannan abin da ake a siyasa shi ke kashe wa 'yan kishin demokradiyya gwiwa. Duk abin da Fubara zai yi a jihar Rivers, ƙuri'a da zaka samu in ka zo ka kyauta mutanen Jigawa zaka same ta. Wato ni so ka mu mai da hankali cewa mu a jam'iyyar APC kan mutane cewa sai jihar Rivers, sai jihar Kano, sai jihar kaza, dukkan mutane da wannan ai abin da mutane kawai za su zaɓe ka ko ina.
To, ɗan Alhaji, saboda yanayin lokaci kuma muna da labarai tuli jibgi a gabanmu. Mu tafi ga matsayar da jam'iyyar PDP ta fita, duk da dai na ga jaridar wato The Guardian ne kaɗai ta rawaito wannan labarin a cikin jaridu cewa jam'iyyar PDP ta sake buɗe tikitinta na shugaban ƙasa.
Allah ya saka mata da alheri.
Kamar wannan amai ne da
Eh, ai ta amanta lashe. Allah ya saka mata da alheri. Na je na faɗa gidajen kafa labarai a Abuja cewa mu 'yan kishin demokradiyya da lauyoyi da ƙungiyoyin demokradiyya na fararen hula mu maka PDP ko ta a soke ta.
Me yasa ka ce? Da ka faɗi haka?
A sosai kuwa, amma ka ta a kotu a soke jam'iyyar, inda ya ce ta warke take ga Hausawa ko ga Yarbawa ko ga Ibo, to wannan ya cin amanar dokar ƙasa ne. Doka ta ta a bar kowane ɗan yanki ya takara, ko da jam'iyya ta goyi bayan wani ba laifi ba ne ta goyi bayan wani, amma ta ƙyale, kar ta saka sharaɗi ko da baibayi ko takunkumi ga kowane ɗan Najeriya ko daga wani yanki. Amma sai tana goyon bayan tsohon shugaban ƙasa Jonathan, ko tana goyon bayan Ƙauren Bauchi ko Makinde na Oyo, ko ma wai take goyon baya, ba ta laifi ba, amma ta ware take ta ce sai yanki kaza ko sai yare kaza ko sai yan addini kaza, wannan ha'inci ne da cin amanar ƙasa.
Amma ba a ce ba inda aka taɓa cewa sai a ɗan addini kaza.
A to a tun da aka zo ana cewa yanzu misali ba mu a APC mun zo mun yi musulun musulun ba, to wata ran PDP ta ɗaya kiristan kiristan fa misali. Ai ka gane, ai ba an ce ya dan addini in aka riga aka ba da damar ga yan addini kaza ko yan yare kaza, ai ka ba ko da baka faɗa ba, aikin ka nuna wannan. Ka fahimci ni, Malam Umar, ba sai sun yi kirari sun ce mun ware tikitin takara ga dan addinin Kirista ba. Saboda haka jam'iyyar PDP ta yi kyan kai.
Mu je ga dambarwar Sowore da gwamnatin tarayya. An maka shi kotu, shi ma ya sake maka gwamnati a kotu. Kamar wannan ba ɗauke hankali ba ne yayin da kuma yake korafin cewa hukumar DSS tana biye da shi, kusan ana ma masa barazana.
Gaskiya ni irin wannan mutane su Soyayya da Malam Umar bana gane yaren ko kuma me suka yi so su cimmawa, me ajanda su Sowore din.
Suwa? A jaridar sa yake yi wa aiki mana.
A to yanzu kai ba kana Kaftan TV aiki ba? A misali ba kana Kaftan TV aiki ba, to me yasa ka wannan hanyoyin? Wato
Tsarin mu ne da nasu kila suka bambanta.
To ai ba ku kaɗai ba, duk wani gidajen jaridun a Najeriya da suka fi tashi, me yasa ba sa yi? Wato ni ina so ka gane, Malam Umar, kamata ce dan gwagwarmaya shine yana yi akan tsadan man fetur, ya tsaya iya nan har a fahimce shi a gane. In ma so yake a zanga-zanga dan a jawo hankalin shugabanni, duka bai
Ma'ana ya ɗebo da laba ga
Yawa, ko kuma ce ɗauko matsalar 'yan sanda, A so a gyara musu albashi, a gyara musu, a samar da kayan aiki, kuma a wadata a ce sun yi kaɗan, ana buƙatar a ƙara adadin yawan 'yan sanda. Ko matsalolin da ake fama ta ɓangaren ilimi, ya riƙa ɗaukowa a ce tun daga matakin firamare har secondary, high institution, university, a inganta. A ce ɗauki wani sakta ƙwaya ɗaya ya tsaya a kanta. Ka fahimta ni, Malam Umar? Duk yan gwagwarmaya a ƙarshen duniya haka suke. Duk yan gwagwarmaya a ƙarshen duniya, wani sai ce a tsada abinci, wani ce a'a farashin wannan matsalar kuɗin ƙasar. Lokacin da aka samu matsala a Turkiya da kuɗin ƙasar Turkiya, a cikin awa 24, awa 48 ya muguwar karewa, ai tashi aka zanga-zanga, aka tashi tsaye cewa ba za a lamunci wannan ba. Misali fa nake baka, an yi lokacin CD na Ghana. Duk irin wani abubuwan, a ɗauki wata matsala ƙwaya ɗaya a ƙasa, a ce a matsala kaza ba za a lamunce ta ba, misali a Najeriya, ko a ce tsadar man fetur ba za a lamunta ba, ko darajar karyewar naira.
An yi a Kenya ma.
A ce ya ɗauki wani abu guda ɗaya ƙwaya ɗaya ya riƙa fafutuka akan cewa in aka gyara wannan abun, to wasu abubuwa za su gyaru. To amma ba ɗauka ba. Kullum magana yake rigima, gobe da 'yan sanda, gobe da jibi da IG, gata da shugaban ƙasa, gata haka dai. Saboda haka irin wani abubuwan da yake Ba manufa, ko ba a yi nasara.
Ba manufa.
Wahala ce ya ci jiya, ita yake ci yau, kuma ita zai ci gobe, ko ba zai bar ma 'yan baya darasi ba. Ita kuma amfanin gwamnati shi ne ka yi wani abin da ko da kai baka samu nasara ba, to ka saka layin da wasu za su biyo bayan ka samar da nasara. Saboda haka su saboda gaskiya da a mataimakin shi Dan Bello daga jihar Kano, mutane da suke Allah ba a san a gansu, ake Allah wajen ɗabi'unsu, saboda ɗabi'unsu sun saba da asalin halayen 'yan Najeriya da ɗabi'unmu da tarbiyyar har da duk irin ai shugaban ƙasar da mataimaki. Saboda shi wancan yana faɗa da Tinubu, shi kuma yana faɗa da duka 'yan arewa. Shi magana shi shine duk wani gwamna a arewa ya ga ya tozarta shi. Kaga mu kuma a cikin tsarin tarbiyyar mu A'a, ba faɗin, ayin faɗin gaskiya ne.
Ba faɗin gaskiya ba.
Sai ka zo ka ce misali jihar Kebbi an bata biliyan tiriliyan ba ɗaya a shekara 2, amma ma'aikata an ba su biliyan 100 kaza. Ka fahimci ne, in za ka zo da statistics, ka zo da abin gabaki ɗaya, ka ce wannan an ware ma kaza. In za ka ɗauko bayanai, ɗauko shi da kowa zai fahimta. Inda san zuciya shigo, ka shigo ciki. Ba wata ƙasa a Afirka ko jiha a Najeriya da ke da makarantun boko na zamani ingantattu standard, babu. Ba wata ƙasa a Afirka ko jiha a Najeriya da ke da asibitoci standard, gado standard, komai lafiya lau, likitoci, kayan aiki.
Babu wannan.
Babu. So da in ka ɗauko kawai ka ɗagawa mutane hankali ne, ko me riba daga hankalin in aka mai kyau? Yanzu misali ai a jihohin nan akwai asibitoci masu kyau da ko a ƙasar waje masu kyau ne. Me yasa bai ɗauko su ba? Kar ka ɗauko negative abubuwa kullum. Kai an ga labari gurin kamar daɗi ne. Mu abin da muka fi ƙwarewa da shi shine wai me zan yi in trending. Duk irin su wannan mutanen da ɗan Bellan, abin da muke fahimta shine kawai me za su yi a riƙa surutun sa a ƙasa. Ni kuma lokaci na bana ɓata shi akan irin su ɗan Bello ko shi sauran Malam Umar.
Mu je ga wannan batun man fetur a Najeriya. Kusan rahotanni sun nuna cewa Najeriya ta farfado daga yawan adadin gangunan man da take samarwa. Shi ne ma irinsa na farko yanzu a sama da shekaru 20 da suka wuce na fasa bututun mai da waye. A lokaci guda kuma Dangote ya fara kai tataccen mansa zuwa ƙasar Amurka, har Amurka.
Ai Malam Umar, ai Dangote Allah ya saka mashi da alkhairi. Mun yi tafiya da kai daga nan har jihar Kebbi, jihohi nawa muka ratsa wajen tafiya da wajen dawowa. Saboda haka dai babban abin alherin shine kowa ya yarda cewa an ɗauki matsala ƙwaya ɗaya. Kaga Aliko Dangote ɗan kishin ƙasa ne. Kullum ina faɗa, Malam Umar, mu muna buga misali, mu mun fi son Najeriya da jam'iyyar APC ko da PDP ko daga kowane ɗan siyasa ma. Ƙasar muke so, sannan wanda ke jagorancin ƙasar ya biyo baya. Abinda Aliko Dangote ya yi na samar da matsalar man fetur tun 1975, Malam Umar, magana da ake fa shekara 50 kenan fa. Shekara 50 ana cikin matsalar man fetur, amma shi kadai dan Najeriya ƙwaya ɗaya ya magance matsalar. Yanzu mu a duniya ma ba ma cikin matsalar.
Ya magance ta ko ya kusa?
Amma ai da ai san zuciya ne rage musu mutane.
A nawa muke shan lita?
Wasu yan kama kar ai duk zai kasa. Wasu yan kama karya ne, wasu yan jari hujja ne waɗanda suke makiya al'umma, makiya talakawa, suka hijacking, suka shaƙe tattalin arzikin Najeriya.
Yanzu shi Dangote son talaka yake koya? Don na ga wasu maganganu da ake cewa
Da sai an tafi an tace man fetur ɗin Najeriya a Amurka, sannan kai ɗan kasuwa ka bi jirgi Amurka ka je ka siyo man fetur a refinery a Amerika ko a Faransa, sannan ka biya kuɗin dako a kawo Lagos, daga Lagos a kawo Najeriya. Dangote shi kadai ya samar da refinery da duk duniyar nan a yanzu, a yau, a 2025, ba refinery mai girman capacity kamar ta Dangote. Sannan na biyu, ya siyo tanki tanki, ya so irin abin da man fetur din daga refinery zuwa gidan man ka kyauta.
Yadda ka sai kai a matsayin ka na mai gidan mai a Abuja, kai a nan ka sai manka ba, domin ka sai a tantan Dangote za a kawo shi har gidan manka. Ina ka taɓa haka a duniya? Duniya ce yar yayi sabuwa. Dangote ya zo, alhamdulillahi. Wani fatan mu shine da zai wani zai kafa kamfanin wutar lantarki, shi ba ya ɗauke mana matsalar ɗauke wutar lantarki ta zama available, za mu ji daɗi.
Ko da ta yi tsada?
Ko da ta tsada, ai dama biyan buƙata ake buƙata dama a rayuwa yanzu. Ai in ka ci dama sai ka samu abu yadda kake so, kuma a yadda ka same shi yadda kake available, kuma farashi yadda kake so. Ai babu inda ake haka a duniya. Amma misali a ce ga wani asibiti da ake tafiya ƙasashen America ɗin a kashe duk shekara ana kashe dala Amurka, ba fa naira ba, biliyan 2, biliyan 3. To da za a zo a gina asibitin dala Amurka biliyan 1 a Najeriya, ba sai ga ana tura daga Ghana, daga kamar daga Ivory Coast ba, sai ga mun samu kuɗin shiga, tattalin arzikin ya bunƙasa. Ai yadda Dangote ya zo ɗin nan ya gyara da fanari, in aka ba a hankali naira ma za ta yi kanta. Nan gaba mutum ya tara dala a gidan shi, to asara zai yi in Allah ya yarda. Saboda ai abin da ake ɗaukar kuɗin aje a siyo, gashi an zo da shi gida.
To, Allah ya sa.
Gashi kuma shugaban ƙasa ma kana kallo shi ma ɗauki matakai na fasa bututun mai. Tattalin arzikin Najeriya ɗin ai ya motsa. Tun sati 2 baya da muka yi shari'a a nan gidan TV, Najeriya ta samu a wannan wata 8 ɗin na farkon wannan shekarar ta samu da kuɗin shiga sama da tiriliyan 20 da wani abu.
Ana gani a ƙasa.
Ai dama in ka samu kuɗi yau, ai ba za ka canza gida yau yau ɗin nan ba, ba za ka canza mota komai ka yi shi yau ba. Ai rayuwar haka Allah ya ta, mataki ba mataki ne. Muna yi ba shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da matakan shi na sauyi akan tattalin arziki, kuma duniya ma tana yi ba mashi.
Allah ya tabbatar,
Ngozi Okonjo Iweala ita ce darakta ko in ce shugaban hukumar kasuwanci ta duniya. Ai ta zo ta yi maganganu inda take da ƙalubale, ta faɗa ma shugaban ƙasa, inda ake da abin yaba kuma ta yaba masa. Haka ya kamata in Najeriya fa ya zama nagari, Malam Umar. Inda aka yi abin ƙwarai, an yi abin ƙwarai, Allah ya sa albarka a gurin. Inda ba a abin ƙwarai ba, ka fito da shi ka haska. So kake a gyara din ai, ko so muke a dinga tafiya a matsala ne?
To Dan Bello ya yi haka kun
To ai su Dan Bello so suke shekara 60 a ce ba mutum kirki a Najeriya. Kaga iyan shi ba mutanen kirki ba ne kenan. Mu kuma bai da wannan ba. Mu mun yadda akwai shugabanni suka ba da ƙoƙari, akwai wanda suka gaza. To kar mu tafi a cewa ba a taɓa samun mai ƙoƙari ba. Ai a gurin su Dan Bello ba gwamnan kirki, ba sanatan kirki, ba kwamishinan kirki, ba ministan kirki. Zai yiwu? Ba wata ƙasa da take da mutanen banza zalla. Kuma ko duk inda ke din a China ba ko ba ne mutumin kirki, ba ko ba ne dan kishin ƙasa. Saboda haka wani abubuwan da Malam Umar mutane sun an ɗauki mutane a lokacin yan Najeriya mara amfani, shi yasa muke bin waɗannan abubuwan. Amma idan mutane muka gane cewa ba su da amfani ga ƙasa, ba su da amfani a karan kansu ma, me amfani ma bibiyar su ko bin su?
To Allah ya kyauta.
Amin.
Gwamnatin tarayya ta yi martani ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP a 2023, Atiku Abubakar, cewa wannan kiraye-kiraye da yake na yunwa ta yi yawa a ƙasa duk da sauye-sauyen da gwamnati ke yi, kamar tamkar kira ne da a durƙusar da gwamnati, wato a yi bore, wanda kuma suka ce ba girmansa ba ne.
Ai ka san Wazirin Adamawa ya faro a maza zai kare a mata. Malam Umar.
Kamar ya?
Ado, siyasa ta kare.
Kamar ya ta kare? Har yau akwai ɗan siyasa a arewa da za a iya cewa a misali ya kai
Ba tsohon da ya riƙe mukami kamar shi, amma a ƙasa ina siyasa ba mu jam'iyya.
Ba Atiku Abubakar.
Ta wani jam'iyya ne, Malam Umar? Ai Atiku ya fara a maza ya kare a mata. Lokaci ya riga ya riske shi, a lokaci ya mai ƙararrawa. Saboda haka in ya gode sai ya koma gefe taya yan baya wanda suke tasowa murna, kuma masa fatan alkhairi. Magana ta gaskiya, Malam Umar, abin baƙin ciki, abin takaici, Wazirin Adamawa har yanzu ya kasa gane barna tana gabas. Dama tana gabas ɗin fa, amma shi a mai ke kallanta, wato suna kallon shugabanci da al'umma ne a hagungunce. Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, duka kalamansa akan maganar kishin ƙasa, kishin kaza, mutum ne da yake da dala Amurka akalla miliyan 1000. Ni ban san gidauniyar Atiku Abubakar ƙwaya ɗaya a yanzu.
Amma ya aka kai hasashe yana da biliyan 1000?
A to ai in ka duba da kuɗin da ake, in ka duba sunan shi na kai Google, ka tafi ka tambayi mujallar Forbes, cikin 'yan siyasar Najeriya ma attajirai na nawa ne, ba ka yin guda biyar baka sashi ba. Ai na samu kuɗin a gwamnatin Najeriya samu kuɗin. To ko ma ta wata hanya samu kuɗi, in gaske ne, a jihar Adamawa mutum dubu nawa gidan suke raba da yunwa? Mutum dubu nawa gidan shi suke raba da talauci? Mutum nawa gidan suke samar da lafiya, ko ɓangaren ido, ko ɓangaren haƙori, ko ɓangaren ciwon kunne, ko ɓangaren ciwon kafa? Misali fa nake baka. So da haka surutu da hayaniya na a gyara a gyara, kai ne ka fara a ɓangaren gyaran. Gidauniyarka in ka da ita, me take yi? Kuma duk duniyar nan, Malam Umar, yan siyasa da suke da demokaradiyya, kana fitowa da wani tsari ne. Shi a ciko akan mai aka san shi matun me yake raji? Me yana da raji ne akan in ya zama shugaban kasa ya daina barin jami'an gwamnati su tafi ƙasar waje neman lafiya? Ko yana da rajin shi a Najeriya ake duba shi?
Da rajin cewa 'ya'yana ba su je ƙasar waje su yi karatu ba, a Najeriya za su yi karatu.
Eh, to
Sannan a mu muna son shugaba ya zo da manufa da ajanda, ba da son mulki ba. Ai kowa ya yarda.
Amma yana da manufofi mana.
A ci ai wannan ne to ai kaɗan jira ne, Malam Umar.
Eh, na ce ya faɗi, ya ce zai yi yaƙi da cin hanci da rashawa, zai daidaita tattalin arziki.
Da ba cin da ba cin hanci da rashawa fa.
Shi ya fara magana sai da NNPC yau da ake ganin cewa
Malam Umar, da ba cin hanci da rashawa ba ɗaure mai gindi a cikin Abubakar ko takarar ba zai iya yi ba. Abin da kai takama da shi dala, in an je dalge ya saye su, duk duniya ta gani. Mun gani a ribar da ni aka je ribar ina PDP 2018. Ai yan demokuraɗ yan jari hujjar ne. Da babu su ma yanzu duk ɗan jari hujja, duk ɗan jari hujja a siyasa a Najeriya su ke koyi.
Akwai wanda bai sayi abin nan delegate ɗin ba.
Su ne fa allan talla na ejoji na jari hujja a Najeriya da Afirka. Saboda inda ba dan jari hujja din ba ma, motocin da suke hawa da kuma ba shi za ka gani ba. Da an ga tsantseni a gurin su, to ba a ga tsantseni ba. Rayuwa suke yi ta daidai da shugaban kasa. Bambancin kawai shine ba sa yi ma 'yan al'ummar kasa albashi ko grant, amma dai duk abin da ake wa shugaban kasa shi ake musu, kuma da kuɗin sa ake yi, ba dokar kasa ta ba su wannan abin ba. Saboda haka suna expensive life da suke mai tsada a matsayin mutumin da ke so ya jagoranci talakawa, al'umma masu rauni a Najeriya, wanda kashi 70 80 yau ba su karya da safe ba. Yan Najeriya da suka karya da ba da suke so ba, sai da abin da kawai za a kori yunwa, sun kai kashi 90 a Najeriya a yau da safen nan. Haka jiya, haka gobe. Wani tunani ake akan a ceto tsarin tattalin arziki na 'yan Najeriya?
Amma laifin wa?
Bai samu damar ba shi.
Ba gwamnati ba ce?
A shi ma yana cikin gwamnatin ai.
Amma yanzu waje yake.
A to ai sun bai samu damar da sun yi amfani da damar da ba a shiga wannan matsalar ba. Da tun Najeriya ba wannan matakin take ba. Wato Malam Umar, in zaka fa cewa ba ma cikin daidai a yanzu, to ya kalli su suka samu dama a baya, su suka jefa mu a cikin wannan halin. Domin yanzu suke son su ɗauko to su gyara kenan. Da sun gyara ƙasar a baya, ai ba maganar lalace ta ake yi ba. Sai duk kashin da suka ci gaba, Malam Umar, sa da tsarin da ba a taɓawa. Yanzu akwai red line misali a Iran. Duk wanda zai shugaban ƙasa to sai ya kiyaye abu kaza, abu kaza, abu kaza. Wannan a matsayin abin nan ɗinsu ne.
Integrity ne.
Integrity ɗinsu ne misali kiwa kai. Haka ƙasar Amurka, Haka Rasha, Vladimir Putin, akwai abin da kuma ganin shi ba a yi a ƙasar, saboda kowa ya gamsu cewa wannan hidima ce ta ɗan ƙasa.
nagarta ce.
Duk ɗan ƙasar Rasha ya kamata ya goyi bayan abu kaza. To mu Najeriya me ne red line ɗin wanda za a ce wannan abin ka tsallaka wannan layin?
To, wataƙila lokaci zai kai mu
To shugabannin ba su samar ba, sai dai mulki.
Bari mu duba labari ɗaya kafin mu buɗe layukan waya. A da kamar jam'iyyar APC ko gwamnatin Tinubu tana kafa kafa da miƙa ko da jefa wato rashin daidai da aka yi da lalata ƙasa ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To amma yanzu wataƙila ko dan ya mutu ne, ga wani za a iya cewa babban na hannun daman shi Tinubu ne yana cewa gwamnatin Buhari ta lalata tattalin arziki a Najeriya.
Malam Umar, duk wannan surutan da kake gani, wato shugabanni ma sun rasa me za su faɗa. Sai suke controversy ɗin kwakwalen al'umma. Me za su ɗauko kawai a riƙa faɗan sunansa a jarida. In mutum ya je aka gayyace shi wani occasion, wani babban abu haka, za a yi program akan wani abu, sai ga ya buge da yin wani abu. Za a gayyace ka harkar taya murnar birthday misali nake baka ai.
Eh, sai ka je ka ɓaro wata maganar
sai ka buge yan wadata ce kuce yan kwarmato. Duk wannan mutanen waɗanda kake ganin cewa ba su da manufa ne da ajanda, ai da Yakubu Dogara hannun huɗu a Najeriya a zamanin Muhammadu Buhari. Ina fata kafin ce da ba abin da muka iya ta aikin ta a tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari zai zama speaker.
Amma ba bayan sa ya zama speaker
ba kamar an sama ai ya kamata a'a, ni ba ca ne ba ai inda ba a tsari ai demokradiyya take ba kowa yanci, kuma ci gaba ne a haka din ai a ce ana ja'in ja har ya kan dan takarar shugaban kasa mai ci.
A lokacin Buhari ya zama ya zama mutum na huɗu.
To ba dan takarar gwamnati ya kayar ba misali, Himar Jami'a Mila chief of staff na yanzu wanda suke tare a yanzu, abokin shi ne. Wato ina so in gaya maka, Malam Umar, mu Najeriya ci gaban namu sai ga sai an yi walƙiya kamar an kama hanya, sai ga an yi duk kamar ɗauke wuta, hanya ta ɓata. Ka gane, Malam Umar? Saboda masu riƙe da shugabancin ne ba sa son hanya ta buɗe ɗoɗar a fitar daga cikin matsalolin nan. Ai duk aka ba su ake yi, wai ake wa Najeriya.
Yanzu me laifin Dogara a nan?
To laifin Dogara shine sukar mutumin da ya rasu, wanda a lokacin da ka samu dama in ya ce a ci bashi, ku ke amincewa ma a ci bashi. In sharri ne, ku ka jefa ƙasa a cikin sharri. Idan alheri ne, kamar yadda Malam Umar, domin birkin ƙasar a hannun ku yake. Ai shugaban ƙasa
Kowa shaida ne majalisa ta takwas.
Malam Umar, ni fa na yarda da kai cewa sikiyarin Najeriya a hannun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake.
Ta yi fito na fito da,
Amma birkin Najeriya a hannun Dogara yake da Saraki. Birki din inda za a tsaya.
Amma sun yi ta taka birki ne.
Ai to inda sun taka Shiwa?
Sai dai kila bai tsaya ba ne. Shi Buhari.
To ba su da birkin kenan.
Birkin ɓaci yake ba.
Yawa!
Ai A ikon su ragegge ne bisa ga ikon fadar shugaban kasa.
To ba gaske. Duniya da ke malam, amma kowane akwai wani doka ta bashi aikin shi. Babban abin da shine sai a kuma dogara sun fi kwarewa a suka domin samun abin duniya. Ai yanzu ajanda gare shi cewa a aje kayan Shatima, mai girma mataimakin shugaban kasa tarayyar Najeriya, Shi a ɗauko shi saboda shi dan addinin Kirista ne.
Wannan zargi ne. Shi a ɗauko shi. Amma kai ka faɗa wannan.
A to ai bayanai, ai misali Malam Umar, yanzu ko dariya mutum ya a Najeriya ana fasara dariyar.
Body language.
A yawa, so da haka mu mun san inda ya dosa. So da haka manganin shi ba son ka riƙa sai ka soki Muhammadu Buhari dan ka samu dama gurin Goodluck President Bola Ahmed Tinubu.
To Allah ya kyauta.
Misali, Muhammadu Buhari shi haifa wannan gwamnatin, ko ana so ko ba a so. Ni APC nan wata na huɗu a cikinta, amma wanda sani shine kyankyasa ce ba har duka ya haifa wannan gwamnatin. Da ba Buhari babu Tinubu a bila. Shi Dogara ne ke wani magana akan magana presidency da ba da bai da aboki a bila, domin da an samu kuskure kila Bola Tinubu bai zo shugaban kasa ba, Atiku Abubakar da zo shugaban kasa.
Shi bai ma yi Tinubun ba ai shi Dogara.
A ai haka yake a Bauchi shine baya PDP baya ƙaura, amma a ƙasa Bola Tinubu ya zaɓa APC yayi a ƙasa. Da aka zaɓen gwamna.
Da farko ya yi bore akan Muslim Muslim.
Eh, to ai wajen a saba shi dama ne ai.
amma Ya koma daga
Ai addinin ma da a ba shi dama ne, to da haka da yasa sai masu wayo.
To Allah ya kyauta.
Yawa, abu
Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, bari mu jefa wannan wato zaure zuwa gare ku don ku shigo ku ba da taku gudunmawa kamar yadda aka saba. Amma kafin haka bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To mun shiga zagaye na ƙarshe wanda kuma fagen naku ne don ku bugo ku shigo kuma tofa albarkacin bakin ku. To a ɗan Alhaji, barkamu da dawa.
Malam Umar, barkamu da dawowa.
To ga mai kira na farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya taimaki babban yaya.
To Allahumma amin, Malam Shu'aibu. Malam Ma'azu Shu'aibu na.
Na jam'iyyar PRP na Plateau.
Lallai kuwa, ciyaman, barka da shigowa.
To da kai da babban bako, Allah ya wa rayuwa albarka.
Allahumma amin.
To kan tsaye ba zan tafi ga jaridar Daily Trust wanda ta ɗauko ana kusan musanyar yawu tsakanin ita jam'iyyar APC da ita jam'iyyar PDP.
Haka ne.
Wato duka abin ai duk ɗaya, wai ɗaura zanin matai.
Kamar ya duka ɗaya suke?
A'a, duka ɗaya suke, amma ta wani Hausawa suna cewa inda baki ya karkata ta nan yawu yake zuba.
Haka ne.
Idan ka ɗauko jam'iyyun nan biyu, kusan talakawan Najeriya ba waɗanda suke kuka da su irin. Saboda menene? Jam'iyyar PDP ta yi mulki ga gudun ruwanta, ita ma jam'iyyar APC take kai an ga gudun ruwanta, amma Hausawa suna cewa
Amma ba a ga gudun ruwan PRP ba har yanzu.
A'a, to ai mu malam babban yaya, ai mu PRP ai mu uwa ce ba da mama. Kowa ya san mu sabida gaskiyar mu ne har ya kai da mu ne gwamna na farko aka fara tsige jihar Kaduna. Ai mu PRP mu talakawa mu sun riga su bari da shi isa ma ake mata inkiya da ba talakawa.
To Kano kuma fa, Abubakar Rimi?
Idan ka to ka gani ai dukkan su wa'annan mutane ne wanda mu muka cewa za mu yi kamar ba lokaci yake.
To mu je karin tare ka, mu je ga abin da kake son cewa.
To idan ka kuma maganar wannan da suke musayar yawu, kowa suna yi ne domin muradin shugabancin ƙasa. Amma ka ɗauko ita PDP, tsakani da Allah tana da abin da za ta zo ta nuna.
Wa 'yan ƙasa. Amma jam'iyyar APC, jam'iyyar da ta jefa mu cikin hukuma, cikin halin ni'yasu, cikin bala'in rashin noma da rashin tsaro da yake ciki.
To, gaba ɗaya.
PDP in ta fito ta yi kamfen tana da abin da za ta ce, amma jam'iyyar APC abu biyar da talakawa talaka zai bugi ƙirji a ƙasar na yaƙin kawo da shi shine abin da ya shafi harkar tsaro. Tsaro dai kasa a hannun APC. Ka ɗauko maganar ilimi, ya kasa a hannun APC. Ka ɗauko harkar lafiya, ya kasa a hannun APC. Ka harko harkar noma, wai a gwamnatin APC ne fa ya kasance kamar za ka je ka siya rago a kasuwa, wai sai an yi ciniki da ta'adda, nawa za ka bani kai noma, nawa za ka yi kai girki. A wannan fa ƙasar, wai a gwamnatin jam'iyyar kuma ba
To, muna godiya, ciyaman, ƙwarai.
Amince da ita shirin jam'iyyar APC, amma a ƙarshe sai ta ɓula idan su ta riƙa musu da karken barkono ta zuba musu, ba ma ta sa a ido ba. Da fatan za a koma da lafiya.
To, Allahumma amin. Mu'azu Shu'aibu, shugaban PRP a jihar Plateau, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna tare da Ɗayyabu daga jihar Benue ta Ala.
To, Malam Ɗayyabu, ya Benue?
Benue lafiya kalau.
To, bismillah, muna tare da kai.
To, ɗayan maganan da zai nake so zai yi ja hankali na akan maganan wancan na Muhammadu Buhari. Wanda wancan tsohon kakaki na ɗan Bauchi nan da ya magana.
Dogara haka, eh, Yakubu Dogara.
Magana ɗin ya so sa mini rai, amma babban bako ya gyara ni, ya wanke, ya je mun zuciya na.
To.
Ba abin da na ce ma babban bako sai da ce mishi Allah ya sa yawan yarda lafiya.
Amin.
To, Allahumma.
Amin. Amin.
Ba abin da zan ce babban bako ya ce mishi Allah ya da duniya lafiya. Da can da farko muna gwagwarmaya, muna faɗa da shi sosai. A talabijin ma ba na son kun gayyace shi.
Oh, shi ɗan Alhaji Goto, amma yanzu da ya dawo jam'iyyar ya fara sansa.
Wannan haka ina ja, wannan haka.
Kaji.
Ana son gan shi ma talabijin ma ko na ga da talabijin ɗagawa nake a wurin, amma yanzu Allah sa ya wani duniya lafiya, ya gane gaskiya, ya yi wurin musulunci, shigo cikin musulunci, ya musulunci, shigo cikin musulunci. Duk Allah ya sa ya wani duniya lafiya.
Amin, amin.
Wancan tsohon kakakin majalisa ya ɓata mana rai, amma babban bako ya wanke musulunci.
To, muna godiya da yabo. Bari mu je ga wani mai kira na gaba. Bari mu je ga kira na gaba.
Muna godiya da jihar Benue da al'ummar jihar Benue.
Eh, to madalla, to kaji yanzu. To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalamu wa rahmatullah.
Yawa, da wa muke tare kuma daga ina?
Alhaji Umar Gombe tare da babban bako na muku barka da safiya.
Ah, to Abubakar da Hausa. Wato ni yanzu muryar taka tana nema ta canza min wallahi sosai. Eh, ka shiga gari sosai.
Eh, suka su ba Alhaji da sun makure mu da wuya a dalilin haka ke da shi yasa mu yake canza.
To, bismillah.
Amma duk da babu lokaci, ai Umar Gombe da na so a tambayi ɗan Alhaji kamar yadda ya kawo sharhi akan Atiku. Mu ɗauka gaskiya ya faɗa. Ni na mamakin ɗan Alhaji, ban ɗauka na cikin irin wannan siyasa sai ka ita can ka ce ba yi daidai ba. Da a tambaye shi akan shi ma dugun na da. Tun da ba da yana zaune muna cewa ma dugun nan nasu bai kan tsari, ba daidai yake ba, yana gyarawa. Amma yanzu yana iya yarda da ba bai kan tsari yake ba. Kamar abin da ya
To ai ba mu taɓo yana Kwankwaso ba yau, shi yasa.
Eh, ba a taba ba. Kaga abin da ya faru a Alaba ba, ina ganin kila shi ya da ɗan Alhaji saboda sun rusa benaye a Kano. Kwankwaso bai ya janta ba ma tashi a je Lagos. Ina ganin abin da ya da Alhaji kenan. A gurguje dai, ɗan Alhaji, ni na murna da ita wannan wuri da inda ka koma, ina maka fata alkhairi, amma ka sanya wa wurin nan ba daɗi ke gare shi ba. Yadda ka baya kuma ka dawo ka ce kuma na wurin ba mai kyau ba ne. Fata alkhairi.
To ka ji gargaɗi, kar ka dawo kuma ka ce Eh, lalle kuwa.
wani karatu ne na Hausawa.
To ga wani mai kiran. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da wa muke tare?
Sunana Garba Sani Garba, Kano, Najeriya.
Garba Sani Garba daga Kano, to barka da shigowa.
Na farko ina wa bako barka da zuwa.
Barkan mu da wani lokaci.
Na ji ɓangaro da ya na magana akan harkar mai da abubuwa da shafi talakawan Najeriya. Ana alheri. Abin da nake buƙata harkar siyasa, ba ku shi sa buƙatar wayar da kai akan harkar siyasa.
Sai ka ɗaga murya kaɗan kaɗan, ɗaga murya ka kaɗan.
Ok. Mutane suna buƙatar ƙarin wayar da kai akan harkar siyasa.
To na.
Abubuwa da yawa wanda ba mu siyasa ba ana mai su harkar siyasa.
Kamar wanne da wanne kenan?
Yawa, dukkan magana da harkar mai. Harka ce ta shafi kowane ɗan jam'iyya, kowane ɗan ƙasa ta shafe shi. Ya ga ana fitowa ana wayar da kan mutane kan abubuwan da ke yi na alheri wanda ake kana ɗora a gaba. Wannan ɗan shi ƙarin haske na samu.
Muna jin ka.
Kan wannan nake wa babban ko alamin lafiya.
To masha Allah, ina godiya. Dan uwana bakan.
To Madalla, lallai kuwa shi din ma ko da ba ku abin da ya jam'iyyar su. Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki Alhaji Umar Gombe.
A to Sulaiman Adebayo, barka da shigowa.
Masha Allah, haka take.
Mazaunin Benue.
Wannan zan dubi jirgin nan da shi mataimakin tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar yake yi. Jan hankalin gwamnatin nan wanda kuma tana ganin kamar adawa ce ake gaya mata wanda wato tattalin arzikin ƙasar nan yake. To a zahirin gaskiya duk wani mutum da a ƙasar nan in dai ba cikin gwamnati ne yake ba, yan ba da shi ake kashe a raba na kuɗaɗen talakawa a ƙasar nan. Wallahi ya san abin da ɗan talikin nan yake faɗi gaskiya ne. Mun da muke talakawa muna sane da duk matsalolin da take, musamman na harkar tattalin arziki a ƙasar nan. Shugaban ƙasa shi ya cire mana tallafin man fetur bayan ƙasar tana cikin tashin hankali na rashin tsaro, wanda rashin tsaron nan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa al'umma wahala. Sannan aka zo aka lalata mana kuɗin ƙasa, aka haɓaka kuɗin ƙasashen waje. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da wannan gwamnatin dole a ce ta lalata tattalin arzikin ƙasar nan. Kuma abin da wannan shugaban mataimakin shugaban ƙasa kuma mataimakin shugaban ƙasa gaskiya ne, mun ta mun yadda da haka, ko su gyara ko kan su gyara, su lalata mana tattalin arziki kuma sun ban mu cikin masifa, cikin wahala, cikin talauci. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo, mutanen Turma da
To Suleiman Adebayo, muna godiya. Ka dai ji da yana da saɓanin fahimtar ka game da Atiku Abubakar. Assalamu alaikum.
Kabilanci ne a ciki, ba gaskiya bane.
Barkan ku da aiki, barkan ku da
Barka dai Hajiya Salamatu, ya Katsina?
Katsina ga tuna, alhamdulillah, muna ta sasanci da 'yan bindiga.
Eh, mun gani wannan tsari ya ko?
To ya yi kyau wurin mu dai, ai bai yi kyau ba wurin mu kada ba a kawari da mu.
To.
Wai a gaskiya in gaya maka gaskiya, ina da maganganu da yawa amma zan takaita su saboda akwai masu Abin da ya sanya, wallahi wallahi gwamnatin Najeriya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawa hajiya, eh haka.
Shugabanninmu me yake damun su? Me yake damun su? Wai a ce mugu wanda yake kashe mutane ya sace mutane a anshi kuɗin fansa, wai a ce wai da shi wai ake sasanci. Wai ina sojojin mu, ina makaman mu, ina jiragen yaƙi mu? Wai duk tuntunin muke fahimtin wannan. Wallahi shugabannin Najeriya kun ji kunya. Kunyan ma irin wadda ma ba su misaltuwa. Wallahi abun kunya ne a ce kana sasanci ɗan ta'adda.
To amma Hajiya, tambaya ce zan miki kaɗan, wato an daɗe ana yaƙi da sa ƙarfin nan an kasa kawo ƙarshen sulhu nan, bai fi ba kuwa don a samu a zauna lafiya?
Kamar yaya an daɗe? Ya za ka yi sasanci? Kai ka ganin wanda zai ƙaunar ka ka yi sasanci da shi, kuma ka san any time komi na iya faruwa. Ina ake wannan wanda kake da jiragen yaƙi da kuna da bindigogin yaƙi, ko wai muna sojojin mu sun yi training. Wallahi akwai lauje cikin naɗi, saboda in ba wani lauje cikin naɗi, wa'anda sojojin mu da ilimi aka koya masu yaƙi, ba fa da jahilci ba. Sojoji kau da jahilci fa suke wannan yaƙi, suna kuma cikin daji, kuma muna tare da su, kuma duk an san su aka ci. Amma ka ga wai gwamnati, wai shugabanni suna sulhu da 'yan ta'adda. Wannan wani irin abin kunya ne wanda in an so wallahi cikin 24 hours ana iya clear ɗin wannan abu duka. Ko wai ina me aka yi yanzu da El-Rufa'i da ya ce cire sojoji na wai shugabanni na fansarin ɗinsu? To ai kaga wannan ma a hukumar wanda su ba su dama kenan. Mun gaza, an gaza, an gaza. Su shugabannin Najeriya sun gaza, ba su iya ko kuma suna iya wani ke ba Suna iyawa yi ke basi. Yaushe kake sasanci da kidahumi dan kauye dan ce wanda bai san ma hagu ba, bai san dama ba.
To Allah ya kyauta. Hajiya, saƙonki ya kai insha Allah, kamar Allah dai ya samu.
Shekara 10 kenan muna abu ɗaya.
To Allah ya sa su ji, Allah ya sa su ji wannan sako hajiya, muna godiya.
Muna faɗi dan kishin ƙasa, Ubangiji Allah kai mana maganin duk wani mai hannu a cikin wannan abu. Kullum roƙon mu kenan, muna addu'a.
Muna godiya hajiya.
Malam Umar Gombe.
To madalla. To Hajiya Salamatu daga Katsina, muna godiya. Assalamu alaikum, wa ke kan layi?
Wa alaikum assalam, kuna magana da Sama'ila daga Kaduna.
To Safiyanu Sama'ila daga Kaduna, barka da shigowa.
Kuma san gwamma, barka da ƙoƙari.
Na barka ka dai.
Ya wa babban bako aboki na kuma ina mai sanda zuwa.
To yana amsawa.
Ya zo lafiya, Allah ya mai.
Eh, lafiya kalau. Ya a gurguje za mu ɗaga layuka biyu, baya ga reka za mu ɗaga ɗaya.
To yanzu ma dai zan ɗan yi magana a taƙaice akan tsaron nan ne.
To bismillah.
To ni a gani na ya kamata duk abin da za a yi a yi ta a kalla abin da fuska biyu. Sulhun shi kancin kanshi addinin musulunci a alheri ne.
To.
Sannan kuma ita gwamnatin ta kala, to in sulhun ba zai yi ba, to abu ba abin da ya kamata a yi. Amma ko wani na ra'ayin ni na ganin idan an ce za a yi sulhun, kada mutum ya zaƙe kawai kawai a ce kada a yi sulhun nan kai tsaye. Shi sulhu kan kanshi alheri ne.
Haka ne.
Kuma ga gaya ma babban bako a taƙaice a gurguje, ina jiran hula na kuma ba zan siya ba, kuma ina nan na biye nan da shekara 2 ya kawo min hula nan kan ayi zaɓe.
Wace hula ce ta
Hulan Kwankwasiya, ya san alƙawarin.
Ai ba a Jigawa ba?
A'a, Kaduna, Kaduna.
Kaduna, yes.
Ka tuna alƙawarin?
Na tuna. Ya a karɓi lambar shi.
To.
Zan sa Alhaji Ilu Kabo ya baka.
To sai ka yi text saboda a gane cewa kai ne. Amma kuma kana da jar hulan ne?
Eh, zan sa a karɓi a shi.
Allah zama da shi gida lafiya, kuma ka ji mai abokina ne yanzu shi tunda yana son abin da ni nake so. Na gode, Allah ta shi kuda.
Ya ne, to Allahumma amin. Bari mu daga wannan kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Abdul Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To Malam Bashir, barka da shigowa.
Da Gombe da ke tarayyar Najeriya.
Fatan kai da dan Alhaji.
To Allahumma.
Masha Allah.
To lallai batun maganan tsaron nan ne abin da zan ce sasanci kullum ana cewa alkhairi ne, alkhairi ne, eh alkhairi ne. To amma tabbas su kuma waɗanda aka yi wa barnan su kuma me aka musu ko alkawarin me aka musu? Sannan kuma fa mun ji ikirarin da suke yi, shi fa Ado Aliero fa ina jin sa fa yana cewa shi fa an kama masa yaransa ya sa wancan sulhu ya ƙi ya ɗore. To yanzu kuma to wanda mataki ne aka ɗauka ko za a ɗauka ko wanne tsari aka yi ko me aka cimma a kai da aka yadda da wani abu? To ni da gaskiya kiran da za mu yi dai na farko, su talakawa a sake addu'a sosai, Allah ya sa abin ya ɗore.
To Allahumma.
Shi ne kiran da zan yi, Allah ya sa ya ɗore. Su kuma ɓangaren gwamnati abin da suka san sun yi yarjejeniya da su ko ke da na mutanen gari ma fa ba a cika ba fa, balantana su.
To.
San da wannan. Sai dai amma addu'a shine zai kawo mana ƙarshen komai kuma babu kaman sa ɗin. Kuma muna fatan Allah ya zaunar da mu lafiya ta kowane ɓangaren wannan ƙasa, Allah kuma ya kawo yalwan arziki da kuma ya cire mu a wannan tagun da jama'a suke ciki.
Insha Allah. Allah. Amin.
Da fatan za ta shi lafiya na.
To madalla, muna godiya a Bashir daga Gombe. Bari mu daga kira na ƙarshe sai mu koma zuwa gare ka. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To a gurguje, kai ne mai kyan mu na ƙarshe kafin mu naɗe ta shirin.
Kana magana da Baba Ibrahim da ke kanan Kano.
To Baba Ibrahim, barka da shigowa.
Barka da.
Eh, na gaji a gida.
Lafiya.
To mai gida, yadda wannan bawan Allah ke tafa man yi wa mutanen nan kamfen. Duk ya manta da abin da muka samu muka tsinta a cikin ƙasar nan farkon shigowar su.
Kamar wanne?
To wannan ita APC da zo ta ɗauki tallafin mai ta dala ta ƙare da aka abin ɗinta. Sannan duba inda muke fama da matsalar tsaro, Katsina, Zamfara, Kebbi, Maiduguri, duk mutane sun manta da irin wa'annan, sai mutane su shigo TV kamar wanda wani abu suke damun su, suna ɗaukar abu suna yi wa mutane kamfen, suna ɗaukar talaka ba su hankali ne. Dan Allah, ni akwai ɗan arewa wanda zai fito yi mutane wannan mutanen kamfen yanzu?
To ba su tabuka komai da za a iya magana a kai ba.
Zai za mu samu sauƙi, amma bala'i Ƙara shiga. Me amfani irin wannan?
Kawai dai Kwankwasiya kake yi ne kawai.
Kana jin mu?
Ina jin ku.
To bismillah, in ka sauka zai baka amsa.
Eh, yanzu dai mu dai yan arewa, mu dai talakawa, muna nan mun wasa wukan mu. Alfarma Annabi sai mun kada ita. In Allah ya muna roƙo a gurin Allah. Tunda mutumin da su duk gaba ɗaya, tun da shugaban kasa zuwa sanatoci, yan majalisu, ba su taɓa mana komai a cikin ƙasar ba. Alfarma Annabi sai Allah ya mana maganin su.
To ba zan yi saurin cewa aman ba, amma dai Allah ya daidaita mana ƙasa.
Allah zai mana maganin su. Alfarma Annabi.
To Allah ya daidaita mana ƙasa. Allah ya daidaita mana ƙasar. Muna godiya. To madalla.
Kan
Ina ga bari in dawo gare ka, ya kira za mu iya.
shi Baba Eh, ai to shi ne ƙarshe.
Wanda shi zaka fara.
Shi ne Baba Ibrahim ko?
Eh, Baba Ibrahim daga Kaduna.
Zafin Kwankwasiya ne kila ke damun shi.
To.
Amma in na yadda cewa Bola Ahmed Tinubu ya kuskure, kuma in ce kawai Allah ya sa ya faɗi, kowa ma ya zo. Kaga wannan ai kali ba ne, ba ilimi ba ne a ciki. Kuma ai baya fi na zama dan arewa. Kuma na tabbata bai fi na jin kowanne ne yake kallo ko yake ji a cikin sa nake.
Amma na kake fa?
A'a, to ai shi ma a Kano yake. Ai ba kauye yake ba ai. Wanda ke kauye ma bai da katin waya. Bai da gida, bai da tibin da yake kalla. Ina maka magana ta gaskiya, Malam Umar. Amma babban abin shine, misali, idan wane ya lalace, tafiya da a gyara, ko a'a lalatacce na ɗauko wanda ya fi shi a saka. Wane ne ya shirya, yake da manufa, yake da san talaka?
Ga sunan 'yan takara da yawa.
Kamar wa? Kamar wa?
Ko Atikun ma an yi maganarsa, ga Kwankwaso, ga ga Peter Obi, Ga su Bala Kaura.
Atiku ya girma shekara fa 82 ke nema. To ai shi misali, Malam Umar, su Peter Obi, 'yan siyasa da ake zargi kuma ta bayyana a fili suna magana akan kabilanci da addini. Idan kuma su aka ba ƙasar, to bismillah. Misali To ai Jonathan ai shugaban ƙasar misali, shi ma ake zargi cewa duk wannan fitina ta Boko Haramun da matsalar tsaro ai daga shi ta fara.
Ga Jonathan. To ai an gane cewa ba shi ba ne kamar.
To ai to Tinubu ne yanzu shekara 2. A'a, Malam Umar, mutane yan arewa.
A wai na gaya ma ra'ayin mutane.
Na yadda mun shiga matsala. To hanyar fitar mu shine kage da sharri da tsinuwa, ko addu'a, da kuma inda abin da zaka iya yi wajen saito 'yan majalisunka, wajen saito gwamnoninka, wajen saito shugaban ƙasar, shi zaka yi. Ina so mutane su fahimta, ba wani matsala sabuwa da Bola Ahmed Tinubu ya kawo. Ya cire tallafin man fetur. Kowa ya yarda cewa man fetur ɗin nan ana wadata masu arziki ne, ana ƙara talakawa. Tun a baya ana yajin aiki fa akai wata ɗaya, sati 3, sati 2, komai ɗaya a ƙasa.
Amma dai ya fi rutsawa da talaka dai matsalar.
To lokacin ai lokacin ma da ake da tallafin man fetur ɗin, talaka ne bai tsira ba. Malam Umar, mu gaya maga gaskiya, mu daina saka kabilanci na personal.
To ina ga saboda
Dan Hausa a jihar Niger, Allah ya saka alkhairi tun da ya fahimta. Kuma babban abin shine mu wallahi kishin ƙasa ne. Duk wanda shugaban da yake kallo, inda za a samu mutumin da ya fi, na faɗa a program ɗin nan, Najeriya ka fi so. Amma Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari wajen farfaɗo tattalin arziki, har an samar da sama da tiriliyan 20 kuɗin shiga. Sannan foreign account ɗinmu na ƙasashen waje da dala biliyan 29 ne, yanzu zama sama da biliyan 40. Ci gaba ne wannan. In Ngozi Okonjo Iweala ta zo ta yaba, ba Najeriya take wa aiki ba, duniya take ma aiki. Sannan babban abin shi, yanzu an zo an ce Dangote ya kawo ci gaba.
Wani ba na Hausa ma amsa ba dai.
To Dangote, Malam Umar, ai na ce ya kawo abin alheri. Shi ma President Bola Ahmed Tinubu, man fetur ɗin ka faɗa, sama da shekara kusan 20 ba a taɓa samun zaman lafiya.
A ba ni nace ba, haka suka ce.
Alƙalma suka nuna. Ai nace dama alƙalma ai wakilin kowa ne, ba aiki gwamnati kake aiki ba, al'umma kake wa aiki. Misali, kowa kana ma aiki. Babba abin da shine, President Bola Tinubu an samar da zaman lafiya wajen haƙo man fetur, shine wanda muka dogara da shi a Najeriya. Hanyar Kano zuwa Kaduna, Kano zuwa Abuja, kowa ya sani hanya ce da ake tarewa, ake watan dan al'umma. Yanzu alhamdulillah sauƙi na ta samuwa. Sannan harkokin nan na gaban Kano, in dai kai dan Kano ne, Bola Tinubu ya yarda an ci gaba da aikin Kano zuwa Maradi, alheri ne. Kano zuwa Ibadan alheri ne. Kano zuwa Kaduna alheri ne.
To muna godiya, wataƙila ma faɗaɗa wannan magana nan gaba, amma lokacin da aka ɗebar filin ya kawo jiki, kuma dole mu tsaya a nan. A madadin abokiya aiki da muka gabatar da wannan shiri tun da farko tare da ita, wato Adama Garba Kaugama, a madadin bakon namu na yau, dan siyasa, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, yayin da Aisha da Febo suka sada mu da ku, inda kuma Mr. Suleiman da tawagarsa suka naɗi wannan shiri. A madadin Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin da ke cewa
mu zama lafiya.